Manyan majalisun dokoki, National Assembly, guda 10 mafiya kyau a nahiyar tamu ta Afirka a ƙarshen wannan shekarar. Wanda suka zo a lamba na ɗaya, lamba na biyu, lamba na uku sun bani mamaki sosai, dan ban taɓa tamanin majalisun dokokin wa'annan ƙasashen za su zo a wa'annan lambobin ba. A lamba na 10 muna da majalisar dokoki ta ƙasar Habasha, wato ƙasar Ethiopia kenan, wanda dai take a birnin Addis Ababa. Wannan majalisar dokokin ta yi kyau sosai fiye da duk yanda kake tunani. Kana a lamba na 9 muna da majalisar dokoki ta ƙasar Afirka ta Kudu, wato ƙasar South Africa kenan, wanda take a birnin Cape Town. Wannan majalisar dokokin fa ita ma tana da kyau sosai ba kaɗan ba, na ga kyauta ni ma. Kana a lamba na 8 muna da majalisar dokoki ta ƙasar Zambia, wanda take a birnin Lusaka. Wannan majalisar ita ma fa tana da kyau fiye da duk yanda kake tunani, wani abun ma sai ka shiga ciki. A lamba na 7 kuwa muna da majalisar dokoki ta ƙasar Benin, wanda dai take a birnin Porto Novo. Wannan majalisar dokokin fa ta yi kyau sosai ba kaɗan ba, kana ta daɗe. Kana a lamba na 6 muna da majalisar dokoki ta ƙasar Burkina Faso, ita ma fa tana da kyau sosai, duk da ma an gyara ta, sai ma ka ganta a yanzu. Kana a lamba na 5 muna da majalisar dokoki ta ƙasar Malawi, wanda take dai a birnin Lilongwe. Wannan majalisar dokokin fa tana da kyau sosai fiye da duk yanda kake tunani. A lamba na 4 kuwa muna da sabuwar majalisar dokoki ta ƙasar Zimbabwe, wanda take a birnin Mount Hampden. Wannan majalisar dokokin ita ma in ka ganta ba a cewa komai. Kana a lamba na 3 muna da majalisar dokoki ta ƙasar Najeriya, wanda dai take a nan babban birnin tarayya Abuja. Wannan majalisar dokokin fa tana da kyau, masu zama cikin ta ba abu dai da zamu ce muku. A lamba na 2 kuwa muna da majalisar dokoki ta ƙasar Angola, wanda take ƙasar Luanda. Wannan majalisar dokokin fa ita ma fa tana da kyau sosai fiye da duk yanda kake tunani. Sai daga ƙarshe a lamba na 1, majalisar dokoki mafi kyau a nahiyar tamu ta Afirka baki ɗaya ita ce majalisar dokoki ta ƙasar Cameroon. Ni na yi mamaki sosai, ban taɓa tsammanin zan ga majalisar dokokin wannan ƙasar a lamba na 1 ba, sai gashi ta zo a lamba na 1. Wannan ginin ta yi kyau sosai fiye da duk yanda kake tunani, kuma da ɗaɗɗan gini ne tun shekaru aru aru.